Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ranar da duk wani mutumin da yake wannan jiha da Najeriya ma zai san cewar jihar Kano.
Idan kuka duba ɗan takarar gwamna mu bai shekara 60 ba, kuka duba wanda zai fita ya haura shekara 70.
Mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da na ƙasa babu mutumin da muka bawa naira ɗaya, babu mutumin da muka bawa kuɗin mota.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masoya ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar Labour Peter Obi sun gargaɗe shi da cewa nasarar da yake samu a shafukan sada zumunta za su ruɗe shi. Hakan ya biyo bayan jin ra'ayoyin mutane da masoyansa kan shirya a kafafen sada zumunta, kuma sakamakon ke nuna cewa masu amfani da kafafen sada zumuntan musamman ma Twitter da Facebook da sauransu sun fi zaɓar sa fiye da sauran 'yan takara. Batun da masoyan nasa ke gargaɗinsa cewa ba ta nan ake cin zaɓe a Najeriya ba. Wato dai ya sani akwai buƙatar ya fahimci cewa taron mutane ko nasara a kafafen sada zumunta ba shine zahiri ba, lallai sai ya fita neman ƙuri'un al'ummar Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a daidai gabar da shi ma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya kaddamar da yakin neman zabensa a Akwa Ibom ta yankin kudancin ƙasar nan watanni 4 kafin fara zaben shugaban ƙasa. Daga cikin waɗanda suka halarci kaddamar da taron akwai shi kansa Alhaji Atiku Abubakar, sai mataimakinsa gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa da kuma gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel, sai tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki da gwamnan jihar Sokoto gwamna Aminu Waziri Tambuwal da sauran jigajigan jam'iyyar PDP. Lokaci ne da 'yan takara za su fara baza komarsu domin neman ƙuri'a gun al'ummar Najeriya, wanda tuni a nan Kano ma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar kayan marmari NNPP ya kaddamar da buɗe ofishoshinsa a faɗin Najeriya, inda kuma a Lahadin nan da ta gabata ne ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa da kuma na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf Gida Gida a unguwar Sharda. Taron da ya tara dubban masoya da Kano ta yi cikar kwari, wanda kuma cikin mahalarta taron akwai jigajigan jam'iyyar da shi kansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, sai kuma ɗan takarar gwamna Abba Gida Gida da sauran 'yan takarar sanatocin jam'iyyar guda uku da dukkan 'yan takara na jam'iyyar a matakai daban-daban. Har ma yayin buɗe ofis ɗin ɗan takarar shugabancin ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya yi jawabi.
A matsayin sanatoci, ina so a wannan dama in gabatar muku da 'yan majalisar tarayya waɗanda za su wakilci jihar Kano su 24 a Abuja. A nan zan gabatar muku da 'yan majalisar jiha masu riƙon amana guda 40 na jihar Kano cikin yarda Allah. Ina matasa! Matasa, albishirinku. A shekara ta 2023, in Allah ya kai mu, za mu shigo da tsari na musamman a jihar Kano da Najeriya. In Allah ya yarda, duk wani yaro da ya shiga ya kamata ya shiga firamare, in Allah zai shiga firamare a jihar Kano da Najeriya. Haka wanda ya gama firamare, in Allah ya yarda ya samu sakandare a wannan ƙasar tamu. Haka kuma wanda ya gama sakandare sai ya samu tafiya manya-manyan makarantu a Najeriya da ƙasashen duniya. Wanda suka gama, in Allah ya yarda sai sun samu aikin yi a jihar Kano da Najeriya. Kuma matasa, muna so mu tabbatar muku da cewar ranar zaɓe ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace shine ku tabbatar da kun zaɓi jam'iyyar AAPP. Jama'a, muna godiya, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. In Allah ya kai mu, za mu dawo ranar kamfen a jihar Kano, ranar da duk wani mutumin da yake wannan Da arewacin Najeriya ta jam'iyyar NNPP.
Dan takarar shugabancin ƙasar nan kenan a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Tuni dai masoya Sanata Kwankwason suka fara nuna jin daɗin su da wannan taro, musamman ma da suke ganin taro ne na ƙurunƙus, kamar yadda babban Alhaji Sagagi ke faɗi tare da yin bangajiya ga waɗanda suka halarci taron.
Muna wa al'ummar jihar Kano bangajiya na wannan buɗe ofis da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe insha Allahu, ya zo ya buɗe ofis. Kuma muna so mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da na ƙasa, babu mutumin da muka bawa naira ɗaya, babu mutumin da muka bawa kuɗin mota, babu mutumin da muka bawa kuɗin babur. Duk wanda ka gani a wajen shi ya kawo kansa. Muna godewa masu motoci, muna godewa 'yan adaidaita sahu, muna godewa al'ummar jihar Kano yadda aka yi cincirindo aka tari Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ce ta Zaria Road zai biyo, aka tafi Zaria Road, aka je aka yi cincirindo, sai aka ji shi ya bulla ta Madobi, ta nan ya shigo. Ashe nan ɗin ma ba kan wallasa ba ne. Tun ƙarfe 12 Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana Madobi, al'umma sun hana shi shigowa wajen taro Sharaɗa Phase 2, sai ƙarfe 6 na yamma ya zo wajen taro, saboda al'umma motar sama ta daina motsi sai ƙarfe 6 na
Amma fa batu ake na cewar an je an ɗebo hayan mutane ne daga jihar Jigawa, Kaduna, Katsina, waɗanda suka zo dan a ga yawan wannan al'umma.
To me za mu cewa da Allah? Sai dai mu cewa da Allah sai godiya. Mu ba ma ƙarya, gaskiya ta yi halinta. In sun isa su zo su yi taro irin namu.
Amma fa an ce fa idan aka zo dan dangwala ƙuri'a kuma a nan ake yin ta.
Wane mutum? Ai su sun sani.
An ce fa ina matasa, sai kuma a ji an ce wai ba sa nan suna filin bal.
Malam, mu muke faɗa su babban alhaji, mu muke tara akwatin, mu muke raka akwati.
Amma ake faɗuwa zaɓe.
Wannan murɗiya ce kuma an daina, ba za a ƙara ba, babu gudu.
Wani mataki aka ɗauka?
Mu muke faɗa maka, babu gudu, babu ja da baya. Al'ummar Najeriya za su fito su zaɓi mai kwandon kayan daɗi da yardar Allah. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa, Abba Kabir Yusuf zai zama gwamnan jihar Kano. Za a taho za a yi wa al'umma talakawa aiki, a fitar da mutane daga cikin wannan ƙangi da masifa da talauci da ake ciki a Najeriya da jihar Kano da yadda.
Ba wai ga babban Alhaji Sagagi ba, shi ma dai Aminu Kero Sharaɗa na jam'iyyar NNPP ɗin ya shigo ne na nuna jin daɗin sa kan wannan taro a madadin ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Garba Diso.
A madadin ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Garba Diso, na zo in yi wa al'umma da suka zo suka ansa kiran mai girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya Rabiu Muhammad Musa Kwankwaso a Sheik suka yi dafifi domin a samu canjin gwamnati. In Allah ya yarda, da ikon Allah za mu canja wannan gwamnati. Na zo in yi bangajiya da al'ummar da suka samu damar da suka zo da wanda ma ba su zo ba, suke fatan alheri don a canja wannan gwamnati, kuma in Allah yadda sai mun canja.
Batu ake na cewar al'ummar da suka zo wannan waje gaba ɗayan su in aka ƙididdige waɗanda suke da katin zaɓe kalilan ne, ragowar duk ba su da shi. Kaga kenan ba za su yi rana ba lokacin zaɓe.
Kai a matsayin ka nawa kake faɗan wannan? Ai mu muka san al'umma, ba kai ba ɗan jarida. Ka tsaya a ɗan jaridar ka kawai, in kuma kai ma ɗan siyasa ne gaya mun.
Ga misali wani sai ya ce ai an kwatanta haka a 2019, me ya faru?
A 2019 ai Abba ne gwamna, kawai an ƙwace mana kuma muna kyautata.
Bisa zargi?
Wani zargi? Al'umma ai alƙalai ne, su ma sun shaida, sun tabbatar cewa Abba ne ya ci gwamna, an ƙwace mana. Kuma muna gaya al'umma cewa wannan ba isa a ƙwace mana wannan zaɓen ba. In dai muka ci zaɓen mu, babu wani wanda ya isa ya ƙwace mana zaɓen mu.
Wancan wani sakaci kuka yi har aka zo aka ƙwace inda kuke zargi?
Ai babu zancen sakaci, sun yi amfani da ƙarfin gwamnati ne sun ƙwace mana. To wannan babu wani wanda ya isa ya ƙwace mana wannan zaɓen da za a yi. Ina so na yi amfani da wannan damar na yi wa iyalan Bangon Gwale, mai gidana Bangon Gwale ya faɗi mun sani, amma da ikon Allah gashi wani ya yi tsiro wanda ake kira Ogan Ɓoye na Gwale, amma ya fito, kuma mun san tun da ɗan gado ne wanda ya gaji abin ne, mun san ba wasa a ciki, kuma in Allah yadda zai yi abin da ubansa yi.
Aminu Kero Sharaɗa kenan na jam'iyyar kayan marmari wato NNPP. To sai dai tuni ita ma jam'iyyar APC ke ci gaba da motsa tafiyar takarar Nasiru Yusuf Gawuna, musamman ma da muka jiyo wata ziyara da Honorable Yahaya Bala Chalawa, sakatare a karamar hukumar Kumbotso, yayi wasu jawabai yayin ziyarar da suka kai ofishin ƙungiyar nan ta Ɗan Sarki Media Forum.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara yau a wannan rana na kasance babban bako a wannan ofis mai albarka. Ba dan na fi kowa ba, sai dan ƙauna da wannan ƙungiya take min, sai dan ƙauna nima da nake yi wa wannan ƙungiya da iyayen wannan ƙungiya aka gayyato ni domin na zo na zama babban bako a wannan rana a wannan ofis da muke ƙara jaddada buɗe shi a wannan rana mai albarka.
Babu shakka an mutunta ni, an girmama ni, don haka ni ma na daɗa ɗaura wandona don tabbatar da cewar duk inda aka ce ɗan sarki ko akan gado nake zan sako in saurara in ce me ake so a yi. Idan a tafa nake na ji an ce ɗan sarki zan tsaya. A duk sanda na ji an ce ɗan sarki to zan tsaya. In an ce don Allah a yi kaza zan yi. In an ce a yi mana dan ɗan sarki zan yi. Wannan kenan. Abu na biyu, tuntuni ni na san wannan baban gida. Ma'amaloli da yawa sun haɗa mu da baban gida, amma ni kullum yanzu duk abubuwan da muka yi a baya, wallahi wannan ma'amalar ta danne dukkanin sauran ma'amalolin da muka yi. Mai gidana Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, na tabbatar shi ya wuce a ce ɗa ne a wannan ƙungiya. Domin mu jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso muna yin ta ne wallahi dan ɗan sarki.
Kammala jawabin Honorable Yahaya Bala Chala ke da wuya, shi ma Honorable Babangida Amana Ɗan Sarki, shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum, ya yi nasa jawabin.
Mune muku maraba, mune muku lale da zuwa wannan katafaren ofis na ɗan sarki jikan sarki. Mai girma Honorable Alhaji Yahaya Bala Challawa na Tanka Alheri, Tanka Alheri ce, Tanka ƙaramar hukumar Kumbotso, sarkin aiki, ina za ka aiki, daga ina kake aiki. Mai girma Honorable Sakatare na ƙaramar hukumar Kumbotso mai albarka, wannan ofis ba zai taɓa mantawa da irin ziyarar da ka kawo masa a tarihinsa a jihar Kano ba. Duk da yake ba mu mamaki ba, domin idan an ce ƙaramar hukumar Kumbotso ta fito daga tsatson ɗan sarki jikan sarki, wannan ofis na ɗan sarki jikan sarki ne. Kuma idan an ce ɗan sarki to dole a ce Tanka na Kumbotso. Zaka ina kira ga ƙananan hukumomi na jihar Kano da ku koyi ayyuka irin na mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, domin harka da yake yi na empowerment, empowerment, empowerment a jihar Kano ya yi ba zai kirgu ba, ya kuma yi, ya yi, ya kuma yi, ya yi, ya kuma yi. Tanka mu ma mun ce alheri ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Fatan mu idan zai sauka ya yi canji da wanda zai ci gaba da ɗorawa daga aikin da ya tsaya. Alhaji Yahaya Bala Challawa, muna maka fatan alheri da kai da tawagarka masu ɗimbin yawa, wanda lokaci ba zai bar mu mu faɗi sunayensu ba. Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum.
Honorable Babangida Amana Ɗan Sarki kenan, shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum. Daga yankin Kano ta Kudu ma dai haka abin yake, domin kuwa mun jiyo Farfesa Yahaya Isa Bunkure na wasu jawabai yayin da matasan ci gaban yankin Ƙofar Kudu suka kawo masa ziyara ta jaddada mubaya'a kan tafiyar jam'iyyar APC a wannan yanki.
Ƙofar Kudu tana ɗaya daga cikin guraren da tarihin siyasar Bunkure ba zai taɓa kammala ba idan baka shigo da Ƙofar Kudu ba. Tunda kar ku manta, a Ƙofar Kudu ne muke da ɗan majalisa na farko wadda i wakilci ƙaramar hukumar Bunkure. A Ƙofar Kudu aka fara samun ɗan majalisa na farko na jihar Kano. Don haka Ƙofar Kudu tana da daraja, tana da tarihi sosai a siyasance mu a gurinmu. Sannan magana da ake ta baya-baya na samar da mutane wadda za su amfana da harkokin mulki ko siyasa idan an ci zaɓe, na farko dai babban abin da ya kamata mu yi shine me duk inda ya kamata mu yi don ganin cewa an ci zaɓe ɗin tukuna. Kamar yadda kuka sani, 2023 ɗin nan zaɓe kusan kala huɗu ne da mu. Akwai zaɓen shugaban ƙasa, akwai na gwamnoni, akwai na sanatoci, akwai na majalisar tarayya, sannan akwai majalisar jihohi. Fatanmu shine duk ɗan wannan ƙungiya na Ƙofar Kudu APC Support Community ya zama cewa babu wata jam'iyya, ba wai iya ɗan ƙungiyar ba, a'a, ku a matsayinku na ƙungiya a ƙarƙashin shi jagorancin Haruna Jafaru, aikin da ya kamata ku yi tare da shi wannan kwamiti na mutum 16 ɗin shine a shiga lungu da saƙon gurin da ya haɗa abin da ake kira akwatunan Ƙofar Kudu, mu tabbatar da cewa babu wata jam'iyya da ta yi nasara face jam'iyyar APC a wannan wajen.
Kammala jawabin sake da wuya, shi ma Haruna Jafaru ya yi nasa jawabin.
Mun zo da wani kwamiti da muke so mu gabatar da shi a gare ka, wanda muka ƙirƙire shi a ita wannan unguwa ta Ƙofar Kudu a dalilin wannan tashin tashina da ta taso, muka ga cewa idan muka zauna muka yi bacci za mu iya samun matsala.
Mun ƙirƙire shi domin mu ciyar da APC gaba a wannan unguwa tamu. Kamar inda tarihi ya nuna, ba mu taɓa samun rauni ko wani lapses a wannan akwatuna na unguwarmu ba. Sai da haka muka ƙirƙiri wannan kwamiti don mu ƙara samun ƙarfin gwiwar aiwatar da wannan abubuwan da muka saba a baya. Don haka muka ƙirƙiri kwamiti mai mutum 16. Kwamitin nan muka ɗebo mutum huɗu daga cikin matasa, muka ɗebo mutum huɗu daga cikin na ƙasa, muka ɗebo mutum huɗu daga cikin dattijan unguwa. Muka zo muka zauna da su, muka karanta musu cewa ga manufanmu. Manufanmu shine mu tallafa wa APC ta ci gaba da ɗorewa a wannan unguwa tamu. Wannan shine muka ci to ya kamata a matsayinka na jagora a wannan ƙaramar hukuma na APC mu zo mu gabatar da wannan kwamiti a gurinka domin ka sa mana albarka. Magana ta biyu, akwai wani ɗan abu da ya faru, wani wanda yake da wata kujera a unguwarmu, Malam Haruna ɗan Danko, aka sami ɗan akasin da ya bi Alhaji Rabiu ya rubuta takarda ya je nuna ya ajiye, kuma muka zo muka nemi wannan alfarma a gurinka cewa wannan kujera ta unguwarmu ce, kuma muna neman a bar mana wannan kujera alfarmarta, mu ciro wani mutum wanda yake mai matuƙar muhimmanci a wannan unguwa, mu bashi wannan kujera domin ya ci gaba da taimaka mana a cikin wannan tafiya ta APC.
Haruna Jafari kenan daga yankin Kano ta Kudu. Ita ma dai ƙungiyar nan ta Gawuna Garo a dai karamar hukumar Tarauni ta kaddamar da wani kwamiti na matasa, wanda kuma lokacin kaddamar da kwamitin ne muka jiyo Honorable Idris Muhammad Adebo, sakataren ƙungiyar, na jawabi.
Ya kamata mu san cewar da gaske muke yi, za mu yi kuma za mu fito za mu yi duk abin da za mu yi, saboda wani lokaci ne lokaci generation yana tafiya, generation yana zuwa. Idan kuka duba ɗan takarar gwamna mu bai yi shekara 60 ba, in ka duba wanda zai fita ya haura shekara 70, kuma na tabbata nan gaba idan za a ƙara sa mataimakin gwamnan bai fi shekara 55 ba shi ma. So abin da namu duba shine tafiya tana towa a hankali a hankali tana dawowa hannunmu. So abin da ya kamata mu shirya mu yi karatu, mu shirya opportunity. Duk lokacin da ka shirya opportunity, idan ya zo maka sai ka ɗauke shi ka yi implementing ɗinsa a lokacin da ya kamata. Amma lokacin da ka samu opportunity baka shirya samun sa ba, sai kaga ka same shi ka rasa yadda za ka yi da shi, kana ji kana kallo zai bar hannunka. Tun mazaɓu abin da muka sani an yi zaɓe na gwamna, amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai aka zo a cikin metropolitan muna ji muna kallo abun ya kusa ya ƙwace daga hannunmu. Ba dan Allah ya taimake mu an samu wata cikumar ɗabada, yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Duk wanda yake wajen nan ya san cewar a Tarauni wallahi idan babu shi akwai matsala. Duk mutum ɗaya da yake nan ya san cewar a zuciyarsa a Tarauni idan babu shi akwai matsala, kuma idan ya fushi za a iya samun matsala. Amma fitowar mu da dagewar mu da commitment ɗinmu shi ne zai kai wannan jam'iyya ga nasara. Kuma idan ba mu fito mun yi ba, muna ji muna kallo wani labarin zai.
Kammala jawabin Honorable Idris Muhammad Adebo ke da wuya, muka jiyo Honorable Alumadu, shugaban kwamitin matasan, na jawabi.
Kamar yadda aka ɗauko mu aka zaɓo mu, insha Allah za mu tsaya mu yi abin da ya dace. Kamar yadda aka sani, mai girma ciyaman, wannan kwamiti na matasa kusan shine ruhin ma tafiyar gaba ɗaya a wannan ƙaramar hukuma tamu. Ina duba da aka bani list yanzu, na ga muna da membobi at least sun kai wurin mutum 200 wanda duka ga takardunsa. Don haka a irin tsare-tsaren da muka yi, dole sai mun ɗan yi dedicating ɗin lokacinmu, mun ɗan yi haƙuri, mun tsara abubuwan yadda za su tafi. Amma ina so in tabbatar wa kowa a nan gurin, duk wanda ya tsinci wannan kwamiti kanshi a cikin wannan kwamiti, akwai aiki da zai yi kuma akwai role da zai buga. Ina tabbatar muku za mu yi sub committees a cikin wannan kwamiti din, saboda harkar matasa ta shafi abubuwa da yawa. To dole za mu yi kwamiti a cikin wannan kwamiti wanda zai je fito mana da mutane irin waɗannan mutane yara waɗanda ba su ma san wata jam'iyya za su je su ba. A irin mitin ɗin da aka yi, an tattara gudunmuwa kala-kala. To ina sane a lokacin na ginawa da gudunmuwa, saboda na san za a zo wannan gabar. Kowane kwamiti za ka ga akwai abubuwa da yawa da yake buƙata kafin ma a fara abubuwa, ko wanda ya shafi harkar buge-bugen takardu ko tarurruka, za ga ana buƙatar ɗan abin da za a sha da ɗan abin da za a ci. Mai girma ciyaman, a madadina da ragowar esco dina, wannan kwamiti ɗin na saka masa tallafin asusu na kuɗi ₦100,000.
Honorable Alimadu kenan, shugaban kwamitin matasa a jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna karamar hukumar ta Tarauni, inda shi ma ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar kayan marmari NNPP, Honorable Muktari Rima, muka jiyo shi yana wasu jawabai yayin ci gaba da ɗaukar nauyin marasa lafiya tare da raba musu magani kyauta.
Lokaci ya yi, ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa, ga Abba Gida Gida ya fito takarar gwamna, ga mu saura 'yan majalisar tarayya da na sanata da na jiha, duka a yi ƙoƙari a zaɓi NNPP daga sama har ƙasa. Domin wannan shine zai ƙara ba da wato fa'ida, domin akwai shiri na haihuwa kyauta, shiri na lafiya jari da gwamnatin Kwankwaso ta kawo. Abba Kabir Yusuf insha Allah zai zo ya dora da ma abubuwa wanda ba a yi lissafin su ba. Insha Allah muna sa rai Abba Kabir Yusuf in ya zama gwamnan Kano zai zo ya dora, zai ninka, zai ba wa yara ƙanana dama su tafi makaranta kyauta, zai ba da scholarship na gida da na waje, duk abubuwan da ya kamata na harkar jama'a insha Allah zai yi abubuwa fiye ma da wanda Kwankwaso ya yi a lokacinsa. Sannan shi kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya domin ya kawo mana ƙarshen wannan rashin zaman lafiya da ake ta fama da harkar karatu da harkar tsaro. Zai ƙara ba ta mahimmanci ƙwarai da gaske a wato a matakin ƙasa, ba ma a matakin jiha ba. Saboda haka duka samari da iyayenmu da sauran dukan wanda suke kishin ƙasa, ga lokaci ya zo da za su taimaki ƙasarmu domin a zaɓi wannan jam'iyya ta NNPP, a ba ta ƙuri'a mafiya yawa a wannan ƙaramar hukuma, a wannan jiha kuma da wannan ƙasa.
Honorable Muktari Yarima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Abdulkadir Muhammad mun jo shi ne yana wasu jawabai yayin mika takardar kama aiki ga shugaban ƙungiyar Hassan Hussaini MB Aliyu, reshen mazaɓar Hotoron Arewa. Na jawabi.
A madadin wannan ƙungiya mai suna Hassan Hussein slash MB Aliyu NNPP Youth Mobilization Campaign da kuma 'yan takararmu na Majalisar Tarayya Hassan Hussein da MB Aliyu, muke kaddamar da wannan ƙungiya mai albarka reshenta a mazaɓar Hotoron Arewa. A madadina ciyaman na wannan ƙungiya nake mika takardar kama aiki ga ciyaman na wannan ƙungiya a mazaɓar Hotoron Arewa. Kuma insha Allahu daga wannan rana mun fara kenan, sati mai zuwa za mu tafi wata mazaɓar har mu gama da mazaɓin Nasarawa Local Government gaba ɗaya guda 11 insha Allahu, domin tabbatuwar nasarar 'yan takarkarinmu na jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa.
Abdulkadir Muhammad kenan. Shi kuwa Rabiu Mai Biredi Samegu daga yankin karamar hukumar Kumbotso, mun jiyo shi ne yana wasu kalamai na raddi ga wani abokin burmin sa a siyasa saboda ƙalubale da ya masa kan irin hidimar da yake yi wa Kwankwasiya ƙarƙashin ɗan takarar majalisar jiha Honorable Mudassir Zawaciki.
Na ji wani matashi dan uwana dan gwagwarmaya ya fito ya yi wasu muhimman batutuwa akan abin da ya shafi dan majalisar tarayya Manir Babba Dan Agundi. Hakika na ji daɗin abin da ya faɗa, su ma ashe wannan aikin yana gaban su kamar yadda aikin yake gaban mu mu yan Kwankwasiya. Tare da su za mu haɗa mu kada wannan dan majalisa insha Allahu. Dalili shine saboda ya ce zai yi mana hanya daga Zawaciki gida dubu zuwa Dan Bare gidan man mobil. Wannan hanya a yanzu ba ta biyuwa. Saboda haka batun kada Manir Babba Dan Agundi, wannan shine aikin mu na farko a karamar hukumar Kumbotso. Mu yan Kwankwasiya ba mu da wani aiki da ya fi wannan a yanzu a karamar hukumar Kumbotso. Abu na biyu shine ban so na yi magana akan abin da ya shafi tsakanina da mai girma dan majalisar jiha Honorable Mudansir Ibrahim Zawaciki ba, saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninmu da shi, mu muna yi masa abubuwa ne dan ƙaunar da ke tsakaninmu, ba dan wani abu da zai ɗauka ya ba mu ba. Abin da yake yi wa mutanen karamar hukumar Kumbotso kawai ya ishe mu. Dalili shine ya yi muhimman ayyuka wanda ba za su faɗa a wannan takaitaccen lokaci da na samu ba. Ya gina makarantu a kowace mazaɓa da take karamar hukumar Kumbotso. A shekarar farko ya zo ya baiwa mutane 618 empowerment, ya raba babura, ya zo ya yi ayyukan alkhairi, ɗaurin aure, gaisuwa, jana'iza, duk inda abin alkhairi yake mai girma ɗan majalisa baya ƙasa a gwiwa sai ya je. Saboda haka mu wannan abin da yake mana hakika muna jin daɗi. Ya karewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso darajarsa da mu 'yan Kwankwasiya da muka yarda da wannan tsari mai daraja. Ya kare mutuncin ɗan takararmu na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mai jiran gado da yardar Allah. Domin wannan gwamnati ta APC ni ban ga abin da mutanen Kano ma suke buƙata a gurin ta ba illa irin ta maza maza ta haɗa kayanta ta bar gari, saboda darajar al'ummar Kano ta ƙara fitowa. Idan Allah ya biya 'yan Kwankwasiya dama da Kwankwasiya za su ɗora da aikin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a waccan gwamnati da ya yi.
Rabi Mai Biredi Samegu kenan daga yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.